Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa kasuwannin hannayen jari na duniya sun sake dagulewa biyo bayan jawabin da shugaba Donald Trump ya gabatar kan yaƙin Iran. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte na shirin kai ziyara birnin Washington DC a mako mai zuwa. A Najeriya, wasu cibiyoyi da ke nazari kan tsaro sun ce suna shirin gabatarwa gwamnatin ƙasar wani rahoto da ya shafi matsalar amfani da kalaman nuna ƙiyayya da ɓangaranci da bambancin addini da ke ƙara rura wutar matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta.
Yadda aka yi kisan gillan nan a ƙasar Rwanda, abin da ya jawo matsalar kisan gillan kenan. An yi amfani da kafafe na yaɗa labarai an rura tsana da ƙiyayya na wani ɓangare da jinsi. To kusan halin da ake ciki na yanzu a Najeriya.
Yau ce ranar wayar da kan al'umma a kan larurar ƙwaƙwalwa ta autism, za ku ji ƙarin bayani. To muna tafi da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasar na kan hanyar cimma dukkan manufofinta a Iran nan ba da jimawa ba. A wani jawabi da ya gabatar ta talabijin, Mr. Trump ya lashe takobin tsananta hare-hare kan Iran ɗin cikin makonni 2 zuwa 3 masu zuwa. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan har ba a cimma wata yarjejeniya a cikin wannan lokaci ba, Amurka za ta kai munanan hare-hare kan dukkan tashoshin samar da lantarkin Iran ɗin. Sosai dai wakilin BBC a arewacin Amurka ya ce jawabin ya bar tambayoyi da dama ba tare da amsa ba. Yana mai cewa har yanzu shugaban bai fito ƙarara ya bayyana yadda yake ganin nasara za ta kasance ba. To kasuwannin hannayen jari na duniya sun sake dagulewa biyo bayan jawabin da shugaba Trump ɗin ya gabatar na jaddada aniyarsa ta ci gaba da yaƙin har nan da makonni. Farashin man fetur ya haura sama da dala 500 akan kowace ganga yayin da 'yan kasuwa ke ƙoƙarin fahimtar abin da kaji ya zo. Rahotanni sun nuna cewa wato irin bayanai masu cin karo da juna da shugaban ke yi na ci gaba da janyo wa kasuwa kasa fahimtar abin da ake ciki. Babu dai wani ƙarin bayani mai gamsarwa daga shugaban kan batun rufe mashigin Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur a duniya. Mr. Trump ya ce ya rage wa wato ƙasashen da ke amfani da mashigin su je su buɗe shi da kansu ko kuma su jira ya buɗe kansa kansa idan aka kawo ƙarshen yaƙin. To a gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai hari kan Isra'ila da kuma makwabtanta na yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun ce an kai hare-hare da makamai masu linzami har guda huɗu a jiya Alhamis kan Isra'ilar, kuma kashi na uku wato kashi uku cikin hare-haren sun wakana ne mintuna kaɗan bayan shugaban Amurka ya kammala jawabinsa da aka watsa a talabijin. Rahotanni na cewa an samu rahoton jikkatar mutane da dama a birnin Tel Aviv. A nata ɓangaren, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta ta daƙile hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa da dama. Tun da farko kafofin watsa labaran Iran sun rawaito cewa tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Kamal Harazi ya samu munanan raunuka sakamakon wani hari ta sama kan gidansa wanda ya janyo mutuwar matarsa. Ana kallon Mr. Harazi a matsayin mai ra'ayin kawo sauyi a tsarin siyasar Iran, lamarin da ya sa mutane da dama ke jefa ayar tambaya akan hikimar kai masa harin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte na shirin kai ziyara birnin Washington DC a mako mai zuwa, yayin da dangantaka tsakanin ƙungiyar da Amurka ke daɗa yin tsami. Wani kakakin NATO ya ce an tsara ziyarar ne tuntuni, ba wai yanayin da ake ciki ne ya janyo hakan ba. An kuma rawaito cewa Trump ya yi barazanar janye Amurka daga ƙungiyar, sai dai bai taɓo batun ba a jawabinsa da aka watsa a talabijin.
The fact is that Trump did great damage to NATO's deterrence.
Wakilin BBC ya ce gaskiyar magana ita ce Trump ya yi babbar illa ga NATO tun a zangon mulkinsa na farko lokacin da ya nuna shakku kan tanadin dokar ƙungiyar na cewa hari kan ɗaya daga cikinsu tamkar hari ne kansu baki ɗaya. Rahotanni sun ce shugaban na Amurka ya fusata sakamakon gazawar ƙungiyar wajen shiga yaƙin da ake yi da Iran, wanda da dama daga cikin ƙasashen ƙungiyar ke ganin bai halatta ba. Hukumar kula da sararin samaniyar Amurka wato NASA ta ce 'yan sama jannatin nan huɗu da ke cikin kumbon nan na Artemis 2 da aka harba suna cikin ƙoshin lafiya da walwala bayan nasarar harba su daga jihar Florida.
RS-25 engines lit. 4, 3, 2.
A cewar hukumar, ana sanya ido da yin gwaje-gwaje daban-daban domin tabbatar da inganci da tsaron kumban, wanda wannan ne karan farko da ya ɗauki mutane. Yayin balaguran na tsawon kwanaki 10, ana sa ran 'yan sama jannatin za su yi tafiya mai nisa da ba a taɓa yin irin ta ba a sararin samaniya, har ma su karaɗe duniyar wata kafin su dawo wannan duniya tamu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, alkalman da ke fitowa daga kasuwannin Asiya da safiyar yau Alhamis sun ce farashin mai ya tashi kuma hannayen jari sun faɗi ƙasa bayan jawabin shugaba Trump wanda ya gaza bayar da tabbacin fatan kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Hakan kuma na nufin babu tabbacin lokacin da harkoki za su daidaita a mashigin Hormuz. Ga fasarar rahoton Nick Marsh daga Singapore.
Shugaba Trump na kammala jawabin nasa, farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 5 cikin 100, inda ya kai dala 106 a kowace ganga. Ita ma kasuwar hannayen jarin Asiya ta fuskanci tangarɗar faɗuwar daraja. Duk da cewa a jawabin nasa, shugaba Trump ya hakikance cewa yana fatan yaƙin ya ƙare nan da makonni 3. Da alama masu zuba jari ba su gamsu cewa an kusa kawo ƙarshen yaƙin ba, wani lamari da ke ƙara janyo shakku da rashin tabbas a kasuwannin man. Shugaba Trump dai ya sha alwashin durƙusar da Iran ta yadda za ta zamo bata da wani tasiri idan har ta ƙi amincewa da tayin zaman lafiya da ya gabatar mata. A halin da ake ciki dai, ko da an yi nasarar kawo ƙarshen yaƙin a cikin watan nan, za a ɗauki lokaci kafin a koma jigilar mai yadda aka saba a mashigar Hormuz.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Nick Marsh daga Singapore. To a Najeriya, wasu cibiyoyi da ke nazari kan al'amuran tsaro sun ce suna shirin gabatarwa da gwamnatin ƙasar wani rahoto da ya shafi matsalar amfani da kalaman nuna ƙiyayya da ɓangaranci da bambancin addini da ke ƙara rura wutar matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta. Yanzu haka dai kamfanin samar da tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited wanda ke jagorantar taron shine yake jagorantar taron Abuja inda ake tattauna waɗannan matsaloli. Kuma idan an kammala a yau Alhamis, za a miƙa wa gwamnatin Najeriya da sakamakon abin da aka tattauna. Malam Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin kuma ya yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Da kamfani na, kamfanin da na kafa, wato Beacon Security Intelligence Limited, da kamfanin akwai wani retired general ana ce mai General Sale Bala retired, shi kuma yana da wani kamfani da ake ce ma Wiser. Muka tsaya muka diba ababen da suke jawo matsalar tsaron a cikin ƙasa wadda har yanzu misali hukuma ba ta fara fuskantarsa ba. To cikin wayannan ababen akwai kalamu wayanda ake amfani da su wanda suke rura ɓangaranci da bambanci irin na addini, na ƙabila haka da sauransu, da tsana, da kuma su kansu jami'an tsaro wani lokaci sai su yi amfani da kalamai waɗanda suke ƙara rura wannan wutan irin wannan bambancin. Sannan kafafen yaɗa labarai da na zamani da kuma waɗanda na asali waɗanda muka sani, su ma haka waɗansu daga cikin ma'aikatan sai ga suna amfani da kalamai, waɗansu da sanin su, waɗansu kuma ba da sanin su ba, wanda suke ƙara rura waɗannan bangarancin.
Kamar ya za ka bayyana girman hatsarin wannan matsala?
Yadda aka yi kisan gillan nan a ƙasar Rwanda, abin da ya jawo matsalar kisan gillan kenan. An yi amfani da kafafe na yaɗa labarai an rura tsana da ƙiyayya na wani ɓangare da jinsi. To kusan halin da ake ciki ne yanzu a Najeriya. Kaga matsalar da ke faruwa a jihar Plateau da dai wurare da yawa. Za ka ga yau in ka shiga kafafen yaɗa labarai har dai a kafan yanan gizo.
Kamar kafofin sada zumunta.
Zumunta, yauwa, za ka ga yauwa da kalaman da ake amfani da su tun da ana yi a ɓoye, yanzu an fito kai tsaye ana.
X To kamar kun tattara irin waɗannan bayanan kuka gabatar a taron?
Duk an tattara, da yake na mun yi taro na farko wanda muka yi bincike dai, research ne muka yi a shi taron na farko.